Hausa Novels Empire. Mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ga ni ɗauke da ci gaban labarin ku na Motsa Sha'awa kashi na 14. Masu sauraro, idan ya kasance kai ko ke baƙi a tashar, ku daure ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu masu sauraro. Ɓangaren Samha kuwa, washe gari ta aiwatar da komai kamar yadda ta saba. Suna zaune falo Aman ya ce, "Sam," ta ce, "Na'am." Ya ce, "Please ki bani tarihin rayuwarki don Allah. Ina so na ji." Murmushi ta kana ta ce, "Labari na ba shi da daɗin ji, me za ka ji idan na faɗa ma?" Tsira mata ido ya kana ya ce, "Ba komai, kawai ki sanar da ni." Wayarsa ce ta yi ringing, Najib ne. Ɗauka ta yi kana ta kara mai kunne ce, "Hello Samha, na kira wayarki ba ta shiga. Kar ki ƙara shan maganin da Dr. Sadiya ta kawo miki saboda kina ɗauke da ciki. Yanzu na kama ta suna waya da Hajiya Sara. An jima zan zo gidan mu yi magana." Ya kashe wayar, amma kuwa mutuwar zaune yayi. Wai shi ne matarsa ke ɗauke da ciki. Allah sarki, shi ma ya kusa zama uba. Samha ta ce, "Lafiya dai, me ya faru?" Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, "Samha, I love you more than anything I love forever and ever. I love you, I love you with all my heart." Ya faɗa idanunsa na cikowa da hawaye, ji yake kamar ya mayar da Samha cikinsa saboda so da ƙauna. Samha kuwa farin ciki ne ya mamaye zuciyarta ce, "Wai me yake faruwa, don Allah ka sanar da shi?" Ya ce, "Sam, ina masifar sonki da ƙaunarki. Ba na jin zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Kin bani duk abin da nake buƙata. Sam, na yi miki alƙawarin har abada komai tsanani komai wuya zan kasance tare da ke. Zan tsaya miki, zan yi miki duk abin da mace ke buƙata a wurin mijinta. Sam, ki taimaka min ki so ni ko da rabin son da nake miki ne." Ya faɗa hawaye na saukowa cikin idanunsa. Rungume sa tai tana kuka ta ce, "Ina matuƙar son ka ya Aman. I love you so much." Ta faɗa tana sauke numfashi. Sun jima a haka kafin ta sake shi ya ce, "Sam, Najib ya ce kar ki ƙara shan maganin da Dr. Sadiya ta kawo miki saboda kina ɗauke da juna biyu. A ce Hajiya Sara take yi wa aiki. An jima zai zo gidan nan mu yi magana." Sai lokacin Samha ta tuna da rabonta da al'ada tun ranar da ya kai ta gidan Momi. Farin ciki ya mamaye zuciyarta ta ce, "Amma ya aka yi take yi wa Hajiya Sara aiki?" Aman ya ce, "To wa ya sani, sai Najib ya zo za mu ji komai maman baby." Rufe idanunta ta yi, kunya take ji. Murmushi ya kana ya ce, "Kin ga Sam, ban manta ba fa, ki bani labarin, idan ba haka ba yau ba zan ci abinci ba kuma ba zan sha magani ba." Murmushi ta yi kana ta ce, "Haba dai daɗin baby, me ya zafi? Kwantar da hankalinka, yanzu zan gaya ma. Ni sunana Amina Junaid, na taso tare da mahaifiyata da matar babana, Inna Talatu, da yayata Hajara. Mahaifina mai ƙaramin ƙarfi ne, ba shi da hali sosai. Mahaifiyata tana sana'ar ɗinkin tela, da shi take taimaka ma baba wurin ciyar da gida. Amma haka Inna Talatu za ta yi girki ta hana mana, sai dai mu sha gari mu kwanta. Babana kuma bai taɓa ɗaukar matakin komai ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Inna Talatu ba ta da aiki sai zagin ummana da hantara. Ni kuma ta ta dukana ita da ‘yarta Hajara. Saboda hassada Inna Talatu ta saka baba ya siyar da keken ɗinkin Umma. Ya kashe kuɗin, ta dawo babu wata sana'a da take yi. Haka za a dafa abinci a gidan, Umma ta yi komai, Inna Talatu ta kwashe abincin ta hana mana. Wata rana ina zaune bakin rijiya na ji Umma na kuka tana kiran sunan Allah. Ko da na shiga cikin ɗakin, kwance na same ta cikin jini. Da yake tana da ciki, kowane lokacin tana iya haihuwa. Cikin tashin hankali da tsoro na fito zuwa ɗakin Inna Talatu. Na kira ta kamar abin kirki, ta biyo ni ita da Hajara. Umma ta ce na kira mata Inna Lami. Na fita da gudu zuwa gidan Inna Lami. Sai dai ban same ta ba. Haka na dawo ranar ne mugun gani da har abada ba zan iya mantawa da wannan rana ba. Naƙuda ce Umma ke kan ɗa ya fara fitowa. Inna Talatu ta saka hannu ta mayar da shi da ƙarfi, ita kuwa Hajara ta saka filo tana danna fuskar Umma da shi. Sai shure-shure take tana neman taimako. Ihu na saka ina yin kan Umma na. Inna Talatu ta janyo sumar kaina da ƙarfi ta shaƙe min wuya tare da zare min idanu ta ce idan na yadda na sanar da wani abin da idanuna suka gani to sai ta jefa ni a rijiya na mutu kowa ya huta. Na ji tsoro saboda lokacin shekaruna 6 zuwa 7. Ina ji ina gani suka dinga kururuwa Umma na ta mutu wurin haihuwa bayan su ne suka kashe ta. Tunda aka fito da gawar Umma na za a kai ta gidanta na gaskiya. Na yanke jiki na faɗi, daga nan ban ƙara sanin abin da ke faruwa ba sai bayan kwana 3.
Ashe suma ne da na farfaɗo nake ƙara suma. Inna Lami babu kalar tambayar da bata yi min ba na gaya mata gaskiya me ya faru. Amma idan na tuna da maganar Inna Talatu sai tsoro da firgici su kama ni. Babana kuwa sam bai damu da ni ba, sai abin da Inna Talatu ta ce mishi yake. Daga lokacin na zama baiwa 'yar aikin gida. Duk da ina da ƙananan shekaru haka suke saka ni aikin wahala. Wanke-wanke, shara, wanki, abinci kuwa sai Hajara ta ci ta rage ake bani saura. Cikin wata ɗaya duk na rame na yi baƙi, duk hasken fata ta ya dishe saboda wahala. Fuskata ba komai sai dogon hanci da manyan idanuna da suka faɗa saboda wahala. Idan ka ga na ci abinci na ƙoshi to na faki idanunsu ne na je gidan Inna Lami. Ta yi min wanka, ta gyara min sumar kaina, ta yi min kamu biyu saboda ba shi da yawa. Tsawo ne da shi har gadon bayana. Kana in dawo gida, haka na fara tasawa har na kai shekara 12. Inna Talatu ta fara ɗora min tallan koko, ina kaiwa bakin hanya. Wani bawan Allah ke zuwa da babbar mota ya bani kuɗi masu yawa, ya ce na raba wa almajirai kunu. Idan na fitar mata da kuɗin kokonta sai na ajiye sauran kuɗin, ina tarawa wurin Inna Lami. Shi ne ta kai ni makaranta aka kai ni aji 5. Tun da safe nake zuwa tallan koko, ina dawowa zan shirya zuwa makaranta. Da yamma idan na fita tallan shinkafa, wannan bawan Allah ke zuwa ya saka na raba wa almajirai ya bani kuɗi. Ta haka nake zuwa Islamiyya ba tare da Inna Talatu ta sani ba har na sauke Alƙur'ani mai girma. Ranar da ta ji labari ta sa min ido bana zuwa Islamiyya, boko kawai nake zuwa. Makarantar mu ɗaya da Hajara, tana aji 2 secondary school, ina firamare aji 6. Bayan na kammala na shiga secondary school, lokacin surar cikina ta fara bayyana. Allah ya yi min diri mai kyau na manyan mata, ga kyau kamar ni na halicci kaina. Lokacin Inna Talatu hankalinta ya dawo kaina. Ba ta bari na yi wanka, ta kwashe min kaya gaba ɗaya ta baiwa Hajara. Duk saurayin da ya zo yana so na, in dai ba wurin Hajara ya zo ba to korarsa take. Shi ne ƙawarta Inna Hafsatu ta ba ta shawara a kai ni aikatau. Ba ta yarda ba, babu kalar azabtarwar da ba ta yi min ba. Har ruwan zafi take zuba min a jiki kafin ta fara tura ni yawon bariki. Lokacin mahaifina Allah ya yi mai rasuwa, ta ce idan ba zan nemo kuɗi na kawo mata ba, ba za ta ƙara ciyar da ni ba. Wasa-wasa na fara yawon bariki neman kuɗi har na haɗu da Sumi, da taimakonta na samu gurbin karatu a College of Education Sokoto. Kuɗin da nake samu ga mazan da nake haɗuwa da su nake kai wa Inna Talatu. Wata rana na fita na dawo gida na ji muryar Inna Talatu da Hafsatu suna fira wai magani ta yi min shi yasa babu saurayin da yake zuwa wurina sai gun Hajara. Sun je wurin boka ya yi min magani na dinga bibiyar maza in kawo mata kuɗi. A nan na ji komai har maganin da ta yi wa mahaifina ya daina kulawa da Umma har zuwa lokacin da suka kashe ta. Tun lokacin na daina jin tsoronta na fara yi mata rashin kunya. Daga baya na yanke shawarar dawowa cikin Sokoto na nemi kuɗi. Ranar da na fito zan shigo cikin gari shine ka kaɗe ni a mota. Wannan shine labarina. Samha ta ƙarasa tana share hawaye, kwanciya ta yi jikin Amman tana sauke ajiyar zuciya cike da tausayi. Amman ya ce, "Sorry my princess, kin sha wahala sosai. Allah zai saka miki, Allah zai saka miki ke da Umma tun a nan duniya. Allah baya barin zalunci, ita kuma Umma Allah ya ji ƙanta da rahama." Samha ta ce amin. Suna nan zaune Najib ya shigo da sallama. Samha ta amsa mai kana ya zauna suka gaisa da Amman. Gyara zama ya kana ya ce, "Amman, gaskiya Hajiya Sara ba ta da imani. Duk yadda muke tunanin hankalinta abin ya wuce tunaninmu. Yau na shiga hospital har na zauna shi na fita zuwa ofis ɗin Sadiya. Nan kunne na ya ji min abin da ya kasa ɗauka. Sadiya ce ke waya da Hajiya Sara tana sanar da ita lokacin da ta zo duba Samha bayan ta yi mata test result ya fito. Ciki ne da ita, shine ta bata magani da idan har ta ci gaba da shansa cikin zai lalace gaba ɗaya kuma mahaifarta za ta samu matsala. Bayan sun kammala waya na shiga cikin ofis ɗin na shaƙe mata wuya. Kana na ce mata idan har bata sanar da ni alaƙar da ke tsakaninsu da Hajiya Sara ba, wallahi kashe ta zan yi na kashe banza. Shi ne take sanar da ni bata san wanda ya sanar da Hajiya Sara na kira ta ta je duba Samha ba. Shi ne bayan ta fito Hajiya Sara ta kira ta tare da saka mata bidiyo ta saka an sace yaronta da ke wurin kakarta. Idan har bata yi abin da ta saka ta ba za ta kashe yaron, ita ma ta kashe ta idan ta sanar da wani. Wannan shi ne dalilin da ya sa ta aikata haka. Yanzu dai na yi duk abin da ya dace. An karɓo mata yaronta, na biya mata kuɗin jirgi sun wuce Ingila. Sai komai ya lafa za su dawo saboda sharrin Hajiya Sara yawa ne da shi. Komai za ta iya aikatawa. Ajiyar zuciya Amman ya sauke kana ya ce, ka yi abin da ya dace.
Najib, Hajiya Sara ai ko arna sun fita, yanzu dai hope dai komai normal, babu abin da zai samu ciki. Najib ya ce, insha Allah babu abin da zai faru, ga wasu magungunan da za ta sha kwana 2 saboda su karya wancan maganin da ta fara sha. Samha ta ce, ai ban sha ba saboda ba na son shan magani sai dole. Alhamdulillah suka furta, kana suka ɗan taɓa hira. Najib ya wuce ya bar su nan zaune, amman kuwa hannu ya zura cikin rigar Samha. Zara idanu tai tana kallon sa ce, wai dama hannunka sun fara aiki shine ka ɓoye mu? Ɗaga mata gira yayi kafin ya ce, ke ga Samha, tun ranar da na fara shan magani wani ɓangare na jikina ya motsa, sai kuma yau da komai na jikina yake aiki, amma ba na jin kuzari sosai, kawai na yi shiru ne har komai ya zama normal. Cike da farin ciki Samha ta ce, alhamdulillah, Allah abun godiya. Gaskiya I'm very happy ya Amman, Allah ya ƙara baka lafiya, ya tsare min kai ga dukkan sharrin mutum da aljan. Ya ce, amin Sam. Amma fa akan keke zan ci gaba da zama idan zan je kamfani da sauransu. Saboda kin san idan Hajiya Sara ta gano na samu lafiya komai zai iya faruwa. Samha ta ce, haka ne fa. Amma yanzu bana tunanin akwai wani abu da za ta yi wanda zai kama ka, sai dai wani ikon Allah. Saboda haka mu dage da addu'a da karatun Alƙur'ani mai girma har zuwa lokacin da Allah zai kawo sanadiyyar ƙarshenta. Ya ce, Sam, ni dai tashi mu shiga ciki. Dariya ta kana ya riƙe hannunta suka shiga bedroom. Kan bed suka zube, ya shiga lasar wuyanta zuwa ƙirjinta. Janye rigar ya kana ya saka nishaninta a baki yana tsotsa. Samha kuwa ta shiga shafa mai jiki tana ta lasar kunnensa zuwa gefen wuyansa. Hannunta ɗaya yana kan cibiyarsa tana murzawa. Sai nishi suke gaba ɗaya sun rikita juna. Ware mata ƙafa yayi cikin wata murya ya ce, Sam, buɗe mun sosai. Kin san na yi missing wata 2 fa ban sha ba. Ware mai ƙafafun ta yi sosai yadda zai ji daɗin sha'ani. Kana ya zira harshensa ciki ya fara yi mata wasa yana lasar wurin yana karkaɗa harshensa. Kafin ya zira mata yatsa yana latsar abin yana yi mata da hannu. Sai ihu take tana wani nishi mai tayar da sha'awa. Amman kuwa kamar ta ƙara mishi ƙarfi ya dage sosai, sai wasa yake da ita. Kafin ya zura bananarsa da ke zubar da ruwan sha'awa tun ɗazu, ai wani ihu suka saka tare suna rungume juna kafin ya fara noma suna ihu sai da suka gamsar da juna yadda suke so. Kana suka yi wanka suka shirya tare suka shiga kicin saboda yunwa Samha ke ji. Tea ta fara haɗawa ta sha kafin ta yi musu jollof ɗin taliya da kayan lambu. Ɓangaren Inna Talatu kuwa, ita da Inna Rabi, yanzu iskancin da Tahir ya ɗauko rufe kicin yake baya ba su abinci sai dai idan zai kwanta da su. Gaba ɗaya sun rame sun fita hayyacinsu. Yau kamar kullum ya shirya ya fita. Suna zaune falo yunwa kamar ta kashe su. Inna Rabi ta ce, Talatu, ki zo mu bincika gidan nan ko za mu samu wani key da za mu buɗe kicin mu samu abin da za mu ci, kar yunwa ta kashe mu. Inna Talatu ta ce, haka ne, kin kawo shawara. Suka shiga yawo cikin rooms ɗin da ke falon har suka samu wata durowa da ke ɗauke da key masu yawa. Suka ɗauko zuwa ƙofar kicin suna gwadawa har suka samu na kicin suka buɗe. Abinci suka dafa mai mugun yawa. Kana suka ci sai da suka ƙoshi suka raba sauran suka ɓoye cikin ɗakinsu. Kana suka gyara kicin ɗin kamar ba su yi komai ba. Rabi ta ce su mayar da key ɗin har zuwa gobe. Nan falo suka baje sai bacci saboda sun ci sun ƙoshi. Tahir kuwa yana fita cikin gari ya shiga yana yawo ko zai samu wata matashiyar tsohuwa ya yi awon gaba da ita. Yana cikin yawatawa ya hango wata tsaleliyar budurwa tsaye a gefen hanya. Ita da wata dattijuwa za ta kai shekara 50 zuwa sama. Lashe baki ya kana ya nufi inda suke. Ya sauke gilashin motar ya ce, assalamu alaikum ‘yan mata, ina zuwa haka cikin wannan zafin rana? Juyar da kai ta gefe kana ta ce, wa alaikas salam, me matsalar ka malam? Ka ga matsa ka ba mu wuri ko za mu hango napep. Murmushi ya kana ya ce, bakin biya. A ya haka na tafi na bar ku cikin zafin rana. Don Allah ki sanar da ni unguwar da za ku je na sauke ku ko don saboda Umma. Ya faɗa yana wani maraice fuska. Ta ce, ka ga mu baƙi ne, ba mu san kowa ba a garin nan. Wannan shine zuwanmu na farko. Wani daɗi ya ji a ransa zai ci karensa babu babbaka. Ya ci uwa ya ci ‘ya. Murmushi ya kana ya ce, Allah sarki ‘yar uwa. Mu je na kai ku gidanmu, kakata da mahaifiyata ne kawai a gidan. Sai ku zauna tare duk ranar da kuke son tafiya, babu damuwa. Godiya ta yi mai kana suka shiga motar ɗauke da addu'a ba tare da ya kula ba. Kai tsaye gidan da ya ajiye su Inna Rabi ya nufa. Cikin mota ya bar su ya shiga cikin gidan, kwance ya tarar da su suna bacci.
Tashin su tare da kama musu kunne cikin muryar gargaɗi ya ce, "Yanzu zan shigo da wata budurwa da uwarta. Ke Rabi ke ce mahaifiyata, ke kuma Talatu ke ce kakata. Wallahi idan kuka yadda wani abu ya faru, kuka yi gangancin gaya musu wani abu, kashe ku zan yi, in bai wa dodon tsafi jininku. Kun ji abin da na faɗa ko?" Yana zare musu idanu, macijin kunnensa ya fita, yana fitar da harshe. Cikin tsoro suka haɗa baki, "Yadda ka ce haka za a yi, ba za mu yi komai ba." Ya ce, "Good." Tare da fita ya shiga da su ciki, Inna Talatu da Rabi suka tarbe su cikin sakin fuska kamar babu abin da ya faru. Gabatar da su ya kana budurwa ta ce, "Ni sunana Fatima, mahaifiyata kuma Khadija. Kurma ce, ba ta magana kuma ba ta gani." Jajanta mata suka yi, kana ya buɗe kicin ya kawo musu lemu da ruwa. Inna Talatu ta ce, "Bari na haɗa musu abinci, sun sha hanya." Ya ce, "Yauwa kakus, shi yasa nake masifar sanki." Ta shiga kicin, shi kuma ya nuna wa Fatima room ɗin da za su zauna. Kana ya fita. Bayan ya shiga kicin ya ce, "Na saka CCTV kyamara a gidan nan. Duk abin da za ku aikata ina kallon ku, umarni kawai zan ba wa dodon tsafi ya cinye su." Kana ya bar gidan. Ɓangaren su Hajara kuwa yanzu idanunsu sun buɗe sosai a harkar lesbian. Gashi ta kuwa kammala idda, an ɗaura aurenta da Alhaji Ado. Hajiya Turai kuwa tana sakar musu kuɗi ba wasa, musamman Laure, saboda ta fi jin daɗin harka da ita fiye da Hajara, saboda ita har yanzu tana baiwa maza suna caccaka. Ita kuwa Laure lesbian kawai take, daga Hajara sai Hajiya Turai ke caccakarta. To, masoya masu sauraro, yau ma anan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba. Idan kai ko ke ya kasance baƙi a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina muku fatan alkhairi.